Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Naku Abubakar Isa ke muku barka da yamma. Muna a Katsina, kasuwar Central Market, inda za mu kawo muku ra'ayoyin masu saurare akan maganar canjin kuɗi wanda gwamnan bankin Najeriya ya ce daga 31st January an gama an san wa'annan kuɗaɗe. Za mu ji irin ƙalubalen da mutane.
Sunana Alhaji Hayatu.
Masha Allah. Muna so mu ji ra'ayinka akan maganar canji da ake ta fama da ita a Najeriya.
Gaskiya canjin nan fa ana fama. Saboda wani lokaci mu 'yan kasuwa inda muke bada kuɗin mu BOS duk sun rufe wurin. Kasuwancin Ba su karɓa kwata-kwata.
Sun rufe wurin, ba sa karɓar kuɗin.
Idan ka kai musu kuɗi sai ce ba su karɓa.
To idan ba su karɓa ba sai a yaya kenan, baba?
Dole kasuwanci zai tsaya, dole ne. Dole ne kasuwanci zai tsaya. A ƙauyuka muna ganin ma yawanci tun jiya sun ba an san kuɗaɗen.
A can yankin da kuke kenan?
A can yankin da muke.
Ka ce baba akwai babban ƙalubale kenan.
Akwai matsala over. Muna roƙon gwamnati da Allah dan Annabi, in akwai yadda za a yi a ƙara mu balance ɗin wannan abu, a ƙara mu, saboda za a shiga matsalar da ba ta ma shiga ta ba.
Amma baba, ya kake ganin wannan canjin da kuma wancan wanda mai girma shugaban ƙasa ya a 1983?
Na ainihin wanda yawancan?
Eh, wancan 1983 ba?
To gaskiya duk wahalar ɗaya ce. Dan ita ma wannan wahala an fara riskarta. An fara riskarta sosai.
Gaskiya ne. A ƙarshe wani kira za ka yi ma talakawa akan wannan maganar?
Na ce abin da zan ma talaka in ba su haƙuri su jimre kan abun nan. Insha Allah komi ya tsani sauƙi zai zo insha Allah.
To alhamdulillah.
Rahmatullah.
Malam, barka da kasuwa.
Yau barka da zuwa, malam. Ya aiki?
Muna so ka kalli masu kallo sannan ka yi mana bayani akan wannan matsin rayuwa da ake ciki akan maganar canjin kuɗi da za a yi a Najeriya. Shin kai kana ansa tsahin kuɗi ko dai baka ansa?
To, muna ansa tsahin kuɗi, amma tsakani ga Allah yanzu abin duk ya bi ya rikice.
Ya rikice kamar yaya? Kan mutane bayani yadda za su fahimce ka.
To ai saboda kai yanzu in ka tattara shi, ba dai kasuwa za ka je ka sari ba, kana za ka je ka kama mai POS, amma an kai mai POS wani lokaci ma ba ma su fitowa da wuri, ko kuma in ka kai mai ya ce ma bai da kuɗi a ƙasa, ko kuma ba zai karɓa ba.
Ok, kenan idan ba zai karɓa ba kayi asara su kenan koko me dai?
To ba an ce kayi asara su ba, tunda shine ba zai karɓa ba, amma in misali za ka ɗan sai abubuwa kamar na cikin unguwa haka, za a iya karɓa wa'annan kuɗin, amma dai in wani canji ne ba za a canza masu ba.
Amma aka ce wasu unguwannin kuma tuntuni ma sun daina ansa ire-iren wa'annan kuɗaɗen da ake magana akai.
Eh gaskiya, ko da na je wurin mai POS yau na ji wasu na cewa a unguwanninsu ko cefane za a so an ba da 200 ba a karɓa ba, da 500 duk sun ƙi karɓa, sai dai aka taho da kuɗin nan gurin mai POS ɗin nan ma an iske layi, shi ma ba kuɗi gurin shi.
A ƙarshe wani kira za ka yi mutanen nan?
Mai gida, barka da.
Yawa, barka da wannan lokaci, malam. Za mu so ka gama masu saurare sunanka kafin mu fara tambayanka da Allah.
To sunana Sanusi Suleiman.
Ok, alhamdulillah.
Sas.
Sas. Ok, to alhamdulillah. Za mu so ka kalli masu saurari sannan ka gaya musu ra'ayinka akan maganar canji da ake fama da ita a Najeriya.
To, shi wannan canji gaskiya mu dai addu'ar mu ya zama alkhairi, amma dai a yanzu kowa na jin sa.
Gaskiya ne
Ko ba hali ba dan komai ba, cinikin ma yanzu ya tsaya. In mutum ya zo sayayya ka ce ba ka son tsofan kuɗi kuma baya da sabo, to ya za ka yi?
Gaskiya ne wannan. Kenan baka ansa tsahin kuɗi nan koko dai kana ansa?
To ina ansa tunda date ɗin bai ƙare ba, amma ina taka tsantsan saboda ko da yaushe kana iya yin asara. Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Kuma yanayin bankin ne, idan ka je a ATM kam tabbas za ka cire sabbin kuɗi a yanzu. To sai dai mishin naka in ka je za A canja.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da wannan lokaci.
Eh, barka zuwa.
Muna a cikin shirin jin ra'ayoyin masu saurare akan canjin kuɗi da za a yi a Najeriya.
To alhamdulillahi, tun kafin a zo, tun kafin a kawo wa'annan sabbin kuɗi, gwamnati take ta kiraye-kiraye akan mutane su kai tsohon takardar neran su a banki domin canza fasalin kuɗin da za a yi daga 200 zuwa 500, abin da ya kai ₦1,000. So wasu suna ganin cewa kamar gwamnatin tarayya da ta wannan kiran, ko da lokacin ya kai, za a iya ɗan ƙara ba da grace, a ɗan ƙara ba su lamani na ɗan wani lokaci. To mutane sai suka ɗan yi ƙasa a gwiwa wurin yin saurin kai kuɗaɗensu a banki. So abin da ke faruwa yanzu, da abun nan ya zo gaf da za aka saki wannan takarda ta cewa mutum kada ya wuce 31 ga watan Januwari bai kai kuɗaɗen tsaffin kuɗaɗen takardun shi ba banki ba. To mutane sun yi gaggawa, kowa yana ta fiddo kuɗaɗen shi yana kaiwa a banki. So matsalar da ke faruwa, Ko wurin POS. To matsalar da ke faruwa yanzu da satin ƙarshe ya kusa zuwa na lokacin da za a rufe wa'annan an sa wa'annan tsaffin kuɗi, sai zamana idan ka shiga duka yanzu ka gani bai wuci sauran kaman kwana 7 zuwa 8 ba a daina ansa kuɗin nan tsaffin baki ɗaya ba. To sannan kuma su wa'annan sabbin ba su wadatu a hannun jama'a ba. Amma idan ka je ƙananan shaguna ma ko cikin gidaje haka, wasu ba sa tuni suka daina wa'ansar, suka daina karɓar wa'annan tsaffin kuɗin. And then kuma idan ka je wurin mai POS, ko da ₦10,000 ce kai mai ka ce za ka yi depositing, yana iya ce maka babu kuɗi a cikin account ɗin shi wanda zai maka transfer. Sannan kuma abin da ke faruwa, ko bankunan namu da muke amfani da su.
Malam, barka da kasuwa.
Barka dai malam, barka da ƙoƙari, sannu ku da aiki.
Za mu so ka kalli masu kallo sannan ka ga masa ra'ayinka akan wannan can magana canji da ake yi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan canji dai mu dai ba abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya kawo mu sauƙin shi, tamkar hitina ce ta tunkaro mu. Saboda tun cikin kwanakan nan ma an fara fuskantar matsaloli da barazanoni akan wannan canji.
Barazana kamar yaya? Kana nihin ba ku an tsayin kuɗi ku kanku da kuke sai da albasa koko dai?
To, idan ka ce ma baka ansar su ba yadda za ka yi, saboda kasuwar ma tana ɗan ja baya ne, saboda an ce ba a ansa tun 25 ga wata ma jama'a za su ba ansa kuɗaɗe. In ma ka je irin 'yar sayayya yanzu haka ba a yi. Mu dai muna roƙon Ubangiji Allah ya kama mu mafita ce wannan abu, domin bala'i ne kuɗin da za mu ce ya tunkaro mu, Allah ya mamu maganin shi.
To amma yanzu idan ka anshi kuɗinka, ina kake kai su, banki ko wurin mai POS?
To, ko 5,000 ce dai na haɗa ko 3,000, ina tunkara in kai ta wurin mai POS, saboda barin su za su zame man barazana, inda nan da 'yan kwanakai za su zame man hira in ƙyasta masu wuta ba yadda za ni.
To Allah ya sauke. A ƙarshe wani kira za ka yi ma talakawa 'yan uwanmu?
To, sai dai in ce mu tashi mu ta roƙi Allah, Ubangiji Allah kama mafita kan wannan al'amari. Ubangiji Allah ka zaɓa mu shugabanni na gari waɗanda za su tsaya ka'in da na'in, domin Allah ka mu canji cikin al'amuran nan.
To amma mun gode ƙwarai da sauraron ra'ayinka. Allah ya sa mu dace.